An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi zawarcin ɗan wasa Joshua Kimmich a shekarar 2024 domin tana son gogaggen ɗan wasan tsakiya domin ya jagoranci sabuwar matashiyar tsakiyarta bayan zamanin 'yan wasa Toni Kroos da Luka Modric, kamar yadda Kinsella Philip ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Neymar Jr a buɗe yake domin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG a wannan bazarar. Kuma tuni wasu ƙungiyoyi sun fara shiga tsakani domin ƙulle tuntuɓar juna tsakaninsa da ɗan wasan. An bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta ba da Neymar a matsayin aro tare da zaɓin siyansa daga bisani, kamar yadda jaridar RMC Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na sha'awar siyan ɗan wasan tsakiya Aurelien Tchouameni, ko da da farko za a ba su shi a matsayin aro ne. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa yanzu yana fama da rashin samun mintunan buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, musamman a rabi na biyu na kakar wasa ta bana, kamar yadda jaridar Nanti Min ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa mai tsaron raga Hugo Lloris yana da tayin taka leda a ƙasar Saudi Arabia a kakar wasa mai zuwa, sannan kuma za a riɓanya albashinsa na yanzu da yake karɓa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur, kamar yadda jaridar Times ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta buɗe tattaunawar farko da ɗan wasan tsakiyar James Maddison na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City akan komawarsa a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa ƙungiyar ta Eddie Howe sun daɗe suna sha'awar ɗan wasan tsakiyan, kuma suna neman sake yin wani yunƙuri domin ganin sun siye shi a kasuwar bazaran nan, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa attajirin nan Sir Jim Ratcliffe shine wanda dangin Glazer suka fi son siyarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Masu bincike sun bayyana cewa dangin Glazer sun gwammace su sayar da mafi yawan ikon Manchester United ga attajirin Ratcliffe maimakon su sayar da dukkan ikon kulab ɗin ga Sheikh Jassim, kamar yadda jaridar Sunsport ta bayyana. A wani furucinsa, ɗan wasan baya Kalidou Koulibaly ya yi magana akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Karim Benzema. Koulibaly ya ce Karim Benzema ya kasance abokin hamayya mafi tsauri. Abu mafi wuya daga gare shi shine ba ku san me zai yi da ƙwallo ba da zarar an bashi ƙwallon. Wani lokacin yakan zo da ƙwallo da kansa, wani lokacin yakan tsaya a bashi ƙwallo. Kuna bashi tazarar mita 1 ya huce kenan, sai dai ku tsaya daga bayansa. Ɗan wasan gaba mafi kyau sosai da na taɓa taka leda tare da shi. Koulibaly ya ƙara da cewa Karim Benzema yana ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan gaba da ya taɓa fuskanta a rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, kamar yadda ya bayyana a jaridar Goal. Wani rahoto ya bayyana cewa tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Bayern Munich na ci gaba sosai. An bayyana cewa Sadio Mane ya yi matuƙar farin ciki game da yiwuwar komawarsa ƙasar Ingila. Kuma tuni ƙungiyar ta Ingila ta gabatar da tayin farko ga mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich. Ƙungiyar da ta bayyana cewa a shirye take domin ta sayar da ɗan wasa Sadio Mane a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton za ta yi tunanin barin ɗan wasan tsakiyarta Moises Caicedo ya bar ƙungiyar a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Amma fa idan ta samu tayin kusan fam miliyan 80 a kan ɗan wasan, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League guda biyu, wanda suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United da kuma Fulham, na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan gefe na Arsenal, Reiss Nelson, idan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a lokacin bazara, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana hakan. A tattaunawarsa da manema labarai, Oliver Kahn na Bayern Munich ya bayyana cewa Thomas Tuchel ya burge shi tun ranar farko na zuwansa ƙungiyar. Inda Oliver Kahn ya ƙara da cewa yana jin cewa Thomas Tuchel zai kawo motsin rai da ƙwarin gwiwa a cikin tawagar ƙungiyar, tare da hanyar aikinsa da maganganunsa masu kyau. Idan ina jin jawabinsa, ina jin kamar in fita in shiga filin wasa da kaina, in ji Oliver Kahn, kamar yadda ya bayyana manema labarai na jaridar Bild. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG ta yi imanin cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace Michael Olise zai iya zama wanda zai maye mata gurbin Lionel Messi, in ji jaridar Daily Mail. An tabbatar da cewa Messi zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ƙarshen kakar wasa ta bana ta bazara, lokacin da kwantiraginsa zai ƙare.
Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta karkata hankalinta wajen ɗaukan matasan 'yan wasa maimakon ci gaba da siyan taurarin 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Kalvin Phillips Lewis yana son ya ci gaba da zama a Manchester City duk da ƙarancin gudunmawar da ake bashi na samun damar buga wasanni. Kamar yadda jaridar Football Insider ta bayyana, an bayyana cewa ɗan wasan ya samu zawarcin ƙungiyoyi da dama, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, domin ganin sun mallaki ɗan wasan a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma ɗan wasan ya bayyana cewa yana da burin ci gaba da zama a filin wasa na Etihad. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta mai da hankalinta kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mateo Kovacic mai shekaru 29 a matsayin madadin ɗaukar ɗan wasa Jude Bellingham, wanda ke shirin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga Borussia Dortmund, kamar yadda Football Insider ta bayyana.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. 'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar kyankyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace yana Mariri 'yan itace kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausar Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausar Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.